Wala taziru wazirata wizra ukhra. Babu yadda za a yi laifin wani a ce wai da shi zaka hukunta malam, saboda wani ya yi rubutu wanda malam bai da iko da shi. Mu da muke gidan malam ba mu da iko da shi, ba mu san shi ba, mu san daga inda ya maka ba.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A jiya ne 9 ga watan 6 miladiya 2026, Malam Sani Isa ya fito wani bidiyo mai zafi kan tafiyan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, inda gaba ɗaya bidiyon sandu wanda ya saurara na wallafa a cikin wannan shafi zai fahimci cewa wasu ne daga cikin mabiya Professor Isa Ali Ibrahim Pantami suka tunzura shi, suka ɓata masa rai, har ya fito yana ayyanawa, yana bayyana cewa ya bar tafiyan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Idan ma za su cire shi addinin Musulunci su cire shi, in ma kora ne a ƙungiyar Izala a kore shi in ana ganin shi ɗan ƙungiya ne ko wani abin da ya kama da haka. Tabbas Malam Sani Isa ya ɗau zafi, kuma abin da aka masa ya ci masa rai matuƙa sosai. Amma akwai shawara da zan basa gabanin in sanya wato ainihin martani da wannan matashi yayi, tare da amfani da kalmomi masu kyau da fahimtar da shi Malam Sani Isa. Kamar yadda kuka ji a farkon wannan bidiyo, yana bayyana cewa bai kamata ya hukunta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da abin da wasu gama garin mabiyan Professor suke yi masa ko suke yi wa malamai matasa a social media. Ko shakka babu wannan abu ne wanda bai dace ba, kuma a ɓangaren shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kamar yadda a wancan bidiyo na ba da shawara, idan saƙo ya kai mai ko ya kai ma masoyansa waɗanda suke da dama su je su riski Malam Isa Ali Ibrahim Pantami su ba shi wannan shawara daga gare ni. Kuma muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sanya albarka, ya tabbatar wa Gombe da abin da ya fi alkhairi ga addinin su da rayuwansu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu bibiya, kamar yadda na fara muku bayani a taƙaice, Malam Sani Isa ya ɗau zafi matuƙa sosai. A matsayinka na mai da'awa, Malam Sani Isa, ya kamata a ce kana kau da kai daga maganganun mutane, domin duk lokacin da za ka yi magana akan wani al'amari, idan ka riga ka yi wannan maganan kana da yaƙinin daidai ka faɗa, babu kuskure, duk wani suka ko jafa'i da za a maka akan wannan al'amari ko wannan magana da kai, kada ka waiwaya, ka yi don Allah ne. Idan wanda yake suka da zagi ko cin mutunci bai gane ba, in Allah yadda nan gaba zai gane. Amma hukunta babba ko hukunta wanda abin bai shafa ba da gama garin mutane, wannan ba daidai ba ne. Kuma na so a ce a cikin bidiyon ka ka isar da saƙo zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami dangane da ire-iren waɗannan matasa masu zage-zage da cin mutunci da sunan bashi kariya, akan ya fito ya ja musu kunne, ya musu nasiha, ya nuna baya tare da su, ya barranta da su akan abin da suke yi, ya nusantar da su siyasarsa ba irin siyasar sauran 'yan siyasa ba ne, siyasa ce mai tsafta, domin shi ba ɗaya yake da sauran gama garin 'yan siyasa ba, malamin addini ne shi wanda ake kyautata masa zato. Amma akwai wani bidiyon Abu Salma da na sa wanda yake cewa Professor Fatakonsa ya fara komawa irin na dai waɗannan 'yan siyasa da muka sani. To ba ma son wannan magana ya tabbata, kuma ba ma fata, wanda wannan shine shawari na ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, cewa waɗannan waɗanda suke cin mutunci ko zage-zage da sunansa, da sunan masoyansa, da sunan tafiyar siyasarsa, ya fito ya ja musu layi. Ga tsokacin wannan matashi da ya yi ga Malam Sani Isa, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Sani Isa Kano, mun ji saƙonninka, saƙonni sun zo sosai, mun ji su. To amma maganar da nake so na fara yi ita ce, Malam Sani Isa Kano, da farko a matsayinmu na 'yan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, masoyansa wanda suke tallata al'amuran da suka shafe shi, kuma muke ba da kariya a wuraren da muke ganin an zalunce shi, muna ba ka haƙuri da cewa ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Abu da nake so ka fahimta, Sheikh Sani Isa Kano, shine kwanaki Malam Ismail Maiduguri ya yi maganganu wanda suka yi kama da irin maganganun da kai, wanda ina daga cikin wanda suka fito suka ba shi haƙuri, kuma na nuna masa wani abu wanda wasu suke iya rufe idonsu ba sa gani. Wannan abun kuwa shine, a gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, a matsayinmu na wanda suke gidansa, wanda suke magana akan abubuwan da suka shafi lamuransa, akramakallahu, idan wani mu yayi maka wani abu, wallahi mu ne. Duk abin da kaga daman cewa a kanmu ko akan malam ka faɗa.
A kaf faɗin jihar Gombe babu wani mai rubutu akan malam wallahi da ya taɓa mayar maka da martani. Babu wani wanda yake tallan malam da ya taɓa fitowa ya mayar maka da martani. Malam, ka yi maganganu na yabo a baya, ka yi maganganu na suka da yawa a baya, amma ba wanda ya taɓa maka magana. Ko ni ban taɓa magana ba, kuma babu abun da ba ma gani naka. To amma ka mana hukunci ga baki ɗaya, ka yanke hukunci akan mutane, malam, kaman ba daidai ba ne gaskiya, kamar rashin adalci ne. Saboda malam, ba yau kake Najeriya nan ba, siyasar nan ba yau aka fara ta a gaban ka ba. Kai ka sani malam, kana Kano, siyasar Kano ne wani zai zauna daga Sokoto ko daga Maiduguri ya maka sharhi akan ta, ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so. Malam, bamu da iko akan kowa, amma iya wanda suke tallata malam ko muke gidan malam, muna da cikakken iko akan mu karan kanmu. Babu wanda zai ci mutuncin wani, wannan ka'idar mu ce. Babu wanda zai mayar wa mutum magana, komi zafin da maganar da mutum ya yi, ya mayar masa da martani cikin cin mutunci ko kuma cikin wani diri. Wallahi babu wanda ya isa ya wani rubutu wanda bai dace ba ko ya ci mutuncin wani ya minti 10 ba a sauke shi ba, wallahi babu shi. Amma wanda ba sa gabanmu ko wanda ba sa garin nan ko wanda ba mu da cikakken iko da su, babu yadda muka iya da su. Amma abin da nake so, idan za a mana adalci, don girman Allah a duba suwa suka yi abun. Idan aka gan mu a matsayinmu na yaran gidan malam, in jihar Gombe wanda suke gidan malam suke magana akan malam suka yi wannan abun, duk abun daga daman yi ka mana. Amma idan wani a gefe zai iya yin abu, ka yi sparking kuma ka koma cin mutuncin kan malam, gaskiya ba za mu ji daɗi ba. Amma tun da ɓata maka aka yi, yanzu muna masu baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Malami ne kai, kuna daga cikin mutanen da suke nuna wa mutane abun da ya dace a ce sun yi, amma a ce ka koma irin haka, ai ba daidai ba ne malam. Kuma wala taziru wazirata wizra ukhra, babu yadda za a yi laifin wani a ce wai da shi za ka hukunta malam, saboda wani ya yi rubutu wanda malam bai da iko da shi. Mu da muke gidan malam ba mu da iko da shi, ba mu san shi ba, mu san daga inda ya maka ba, amma kai ta wannan diri malam, ba daidai ba ne gaskiya. A karon farko muna masu baka haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri. Assalamu alaikum.